Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Domin Ki Podcast, wanda shiri ne wanda yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi yan uwa mata, alaƙarki da Allah Subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana alaƙarki da addini, yadda zaki kula da wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa ki zama tare da shi, bi ma'ana mai gidanki, da dai dukkanin wata mu'amala da ta shafi ita 'yar uwa mace ɗin. Kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata, mun karkato zuwa ga abin da ya shafi al'amarin da suka shafi ita macen ita kanta da kuma abin da take da buƙatuwa zuwa gare su. Sunana Fatima Abdullahi Muhammad, wacce nake gabatar da wannan shirin. A tare da ni muna karɓan bakoncin Malama Zainab Jafar Mahmud. Malama, barka da ƙarasuwa. To, a shirin da ya gabata mun yi magana akan yadda mace ya kamata a ce ta nemi ilimi, ko kuma damarta da neman ilimin ma kanshi, da yadda ya kamata a ce ta nemi ilimin. To malama, bayan mutum ya nemi ilimi ya yi aiki da shi, kuma sai abin da ya kamata a ce, bi ma'ana ya kira wasu zuwa ga ilimin, ko kuma ya sanar da wasu wannan ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Bi ma'ana ake cewa kira, ko kuma a ce da'awa, ko kuma a ce umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna. Na'am malama, menene mahimmancin shi da'awa ɗin ko kuma hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka ina yi wa 'yan uwana mata masu kallo da sauraron mu a wannan shiri mai albarka sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A magana akan abin da ya shafi da'awa, kira zuwa ga hanyar Allah maɗaukakin sarki, kira zuwa ga koyarwa ta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kira zuwa ga dukkanin wani abu wanda yake alkhairi, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, yana daga cikin manyan al'amuran da Allah maɗaukakin sarki ya sanya su a cikin wannan al'umma, bal ma ya gadar musu da kasancewarsu sababi cikin sababbai da ya sanya al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kasance mafi alkhairin al'umma. Allah maɗaukakin sarki ce a cikin Alƙur'ani mai girma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ko ne mafi alkhairin al'umma da aka samar a cikin jinsi na ɗan adam, cikin jinsi na mutane. Saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Waɗannan abubuwa, kiran mutane, yi musu umarni da kyakkyawa, hana su abin da yake mummuna, imaninku da tabbatuwarsa ga Allah maɗaukakin sarki, su suka gadar ma al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan falala. Don haka wannan shine abu na farko da ya kamata ya zo mawa mutum a zuciya. In ana magana akan muhimmancinta da falalarta, to mu gane cewa da'awa hanya ce ta annabawa, kuma hanya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta da cewa hanyar sa, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. In kin tsinci kanki kina kira al'umma zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga ɗayanta Allah, zuwa ga bautar Allah, zuwa ga dukkan wani abu da yake alkhairi a addini, to ki gane cewa Allah ya aza ki bisa hanya ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine ɗabi'a da halaye na mu'minai. Allah da ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna. Kenan yana daga cikin siffa ta muminai na ƙwarai shine kullum damuwarsu me? Ayi kyakkyawa, ayi kyakkyawa. Kullum damuwarsu a bar mummuna, a bar mummuna. Kuma idan sun ga ana yi din ba sa shiru, suna kira zuwa ga ayi kyakkyawa din ko a bar mummuna din ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki ya huwace musu ko ya ba su dama da su aikata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya zaburar da al'ummarsa akan wannan, kuma kowa gwargwadon halinsa da damar da ya samu, sai ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga wani abu wanda yake mummuna, to yayi ƙoƙarin ya kawo canji ko mafita ko sauyi akan wannan al'amarin idan ya samu dama da hannunsa. Idan da hannun ya gagara, to da bakinsa, kar ya yi shiru, ya faɗa ya ce wannan abin da ake yi bai kyautu ba, mummuna ne, ba haka ba, ba haka Allah ya ce ai. In bai samu dukka waɗannan duk yayi abin ya gagara, sai ya kyamaci abin.
A cikin zuciyarsa. Mujarradin ka kyamaci abin da ake aikata na rashin alkhairi, shi ma me da'awa ce a cikin zuciyarka da kai, domin ka ba ma wa kanka ko zuciyarka kariya akan wannan abu ɗin da ake aikatawa. Mutum ya zamanto ya samu shiriya, ya samu fahimta ta wani abu da yake aikatawa na ba daidai ba, ya gane ko ka ganar da shi ko ka zamo silar da zai gane, domin Allah ne mai shiryarwa. Ka zamanto silar da mutum zai gane, to yana daga cikin manyan abubuwa da mutum zai samu lada a kansu mai tarin yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika sahabin shi kuma sirikinsa Ali ibn Abi Talib, ma khairun ce la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilinki. Mace ɗaya ta gane ta daina zuwa gidan boka. Mace ɗaya ta gane cewa kula da sallah dole ne. Mace ɗaya ta gane darajar biyayya ga miji. Mace ɗaya ta gane falalar wani aiki na alkhairi ko menene shi kuma ta yi aiki da shi, ya fi miki alkhairi akan tarin jajayen raƙuma da za a baki da za a gan shi, wanda a lokacin a jinsi na Larabawa wannan ana magana ne akan wata dukiya mai tsada mai daraja. Da amma Annabi sai ya buga misali da ita don abin ya fi kama hankali. Don haka da'awa da kira da aikata kyakkyawa da barin mummuna abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci addini, kuma addini ya kwaɗaitar da duk wanda Allah ya ba ma wani sani ko wata fahimta ta addini to ya ƙoƙari gwargwadon dama da halin da ya samu kansa a ciki.
Na'am malama. To idan aka ce kalmar da'awa a yanayin society ɗin da muke zama da shi, mafi akasari tunaninmu yana komawa ne zuwa ga maza. Domin a yanayin yadda muke, maza su suka fi yi a baya kenan. A wannan zamanin kuma alhamdulillah sai muka samu cewa ga matan nan su ma sun fito ana damawa da su. To shin malama, yaya daman mace take wajen yin da'awa? Shin hakan da take fitowa ta yi da'awar laifi ne, ko kuma dai a'a ita ma addinin ya bata daman ta fito ɗin ta yi da'awa kamar yadda aka saba gani?
To abin da ya shafi koyo da koyarwa, ko mu ce ilmantarwa a cikin al'umma da wayarwa da al'umma kai cikin abubuwa da suka shafi addininsu, waɗannan irin kamar ayoyi da muka yi magana a kansu yanzu a taƙaice da ma wasunsu masu yawa, ba wani nassi ƙarara a iya sani na wanda yake ya nuna cewa mace ba ta da rabo a wannan ɓangaren, ko na koyo ko na koyarwa. Mace tana da damar da za ta koyar, bisa kuma mafi muhimmanci shine ga 'yan uwanta mata. Ya akan samu wani yanayi na lalura da za a iya cewa mace za ta koyar da maza, amma min babin lalura ne wannan, min babin lalura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya wafati ya bar duniya, ya bar sahabbansa da iyalinsa, daga ciki har da Nana Aisha radiyallahu anha. Sahabban manzo Allah sun kasance idan al'amari ya ce an samu wata matsala da aka yi saɓani a kanta ko ake neman mafita a kanta ko meye kat ɗin zance akan abin da Annabi ya faɗa, akan koma zuwa ga Nana Aisha radiyallahu anha, aje a tambaye ta menene matsayi, menene abin da yake na gaskiya akan wannan abin. Kin ashe idan an shiga yanayi na lalura na matsatsi, to ana koma zuwa ga mata ɗin. Amma al'asulu shine mace ya zamanto koyarwarta, da'awarta, tunatarwarta, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna da za ta iya kasance a tsakankanin 'yan uwanta mata.
'Yan uwanta mata ne. Na'am malama. To tare da cewa dai kin ce macen za ta iya koyarwa ga maza, amma dai wanda aka fi buƙata ta koyar da su shine 'yan uwanta mata. To malama, ina ga a ba mu ko in ce a faɗa mana waɗanne ne, ko in ce ta wane waje mace ya kamata a ce ta fi ba da mahimmanci wajen yin da'awar tata ko kuma koyarwar tata.
To a gurguje saboda yanayi na lokaci, yana da kyau mace ta gane cewa ita al'amari, ko in ce ba ma mace kaɗai ba, shi al'amari na addini ana farawa shi ne mataki-mataki. Don haka idan zaki da'awa, Allah ya sa kina da fahimta ta addini gwargwadon hali, ba a so ki tafi can nesa ki bar kusa. Abin da ake so shine ki fara da kusa. Don haka da'awarki ta farko shine ki fara ta a cikin iyalanki, a cikin ahalinki, da'awarki ga mijinki, da'awarki ga 'ya'yanki, da'awarki ga Maƙotanki, makusantanki waɗanda suke shiga suna fita la'alla da za a kira su a matsayin dangi ne a gurinki. To da'awarki a gurin waɗannan ita ce mataki na farko, domin Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'awa take a yanayi na sirri.
Mm.
Da aka fara mishi umarni da ya fara fito da ita ne Allah ya ce mishi wa anzir ashiratakal aqrabin, na kusa da su ake fara.
Ashirataka al-aqrabin.
Don haka na farko shine yan uwa da makusanta da kuma iyali baki ɗaya ɗin, ko miji da sauran duk waɗanda suke amsa suna a matsayin makusanta.
Mm.
Na biyu shine society ɗin da kike rayuwa.
Mm.
Society ɗin da kike rayuwa ya danganci maƙota, ya danganci al'umma da ke tare da su a cikin rayuwa ta yau da gobe. Nan ma mace tana da gudunmawar da za ta bayar gwargwadon damar da ta samu. Maƙotanta ne ta sanya wani darasi da za ta riƙa koyar da mata. A wasu wurare ne da za a ce an shirya taruka na musamman da za a kira mace ta zo ta yi wa 'yan uwanta mata wa'azi ko wani abu makamancin wannan. Shi ma wannan yana taimakawa sosai da sosai gurin abin da ya shafi yaɗa da'awa ɗin. Sai abu na gaba wanda yake kamar za a ce yana tafe da abubuwa ɗin da suke na zamani, saboda irin yadda sauƙin al'amura suka zo yanzu, hanyoyi ta wayoyi da kafafen sada zumunta ko mu ce yanar gizo gabaki ɗaya. Mace za ta yi amfani da wannan damar gurin yaɗa ilimi, ko da ba wai ilimin da ita karan kanta ma kaɗai ta san shi ba, ko kuma ba ina nufin ita kaɗai ta san shi ba, ina nufin daga gare ta karatun yake ko daga gare ta rubutun ko darasin. A'a, wannan na wasu malamai ne ma suka yi. Za ta iya taimakawa gurin yaɗa shi da shigar da shi cikin 'yan uwanta mata, tura shi zaurika waɗanda ta san cewa lallai akwai wanda za su amfana da waɗannan abubuwa idan ta tura shi ma wannan duk yana cikin babi na da'awa. Abinda kuma za ta gani in ta gani ana yi na zahiri, nakan yi sha'awar mace ya zamanto tana zamantowa wayayyiya akan abin da ya shafi da'awarta gwargwadon yadda ta samu gurbi. Wata a gidan biki za ta iya ganin munkari kuma ta san bisa dabara da hikima yadda za ta yi ta nusar akan wannan al'amarin. Wata a layin asibiti za ta ga wani abu. Ma'ana dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya ce yana daga cikin mafi alkhairin mutane waɗanda yake amfanar da mutane.
Duk inda ka tsinci kanka. Mm. Mm.
So ya zamanto dai ke dai ki ɗaukan ma rayuwarki wani tsari ne cewa za ki amfanar da mutane akan abin da ya shafi addinin su da rayuwarsu a dukkanin bigiran da kika samu, a kuma yanayin da yake ya dace ya kamata, domin ba koyaushe ba ne ba wasu kalmomin da ake amfani da su ko a wasu yanayin suna bayuwa zuwa ga ake karɓa daga mace ɗin.
Na'am malama, to Allah ya saka da alkhairi. Tare da cewa akwai wani abu ɗaya da nake son mu yi magana a kai, sai dai lokaci ba zai ba mu dama ba.
Na'am.
To masu kallo da sauraro, duka-duka nan muka kawo wannan shiri mai albarka, muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. A madadin wayanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da ita malama, muna fatan sake kasancewa tare da ku a shiri na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.